Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne.
Alhamdulillahi, a halin yanzu dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya dai sun fara shiga tsaka mai wuya sakamakon yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suke samun gagarumin nasarori a kansu yayin da ake ta kakkama su. Tabbas masu saurare, wannan fa al'amari ne mai girma ganin yadda ake ta fafatawa da wato dai 'yan ta'adda cikin sati ɗaya. Masu saurare, a cikin wasu daga cikin 'yan sashen namu dai na comment wanda suke bayyana mana nasu ra'ayoyin, sun fito fili sun bayyana cewa tabbas in dai fa har da gaske yaƙin za a yi da 'yan ta'addan, to tabbas fa a cikin wato dai awa 5 raka ya isa a ce an kawo ƙarshen 'yan ta'adda wanda suke jihar nan ta Zamfara da Sokoto. Ko da ma fa a ce wato dai ba kawo ƙarshen sa ba, to tabbas fa duk wata bishiya da fa take dajin nan na Zamfara da Sokoto, tabbas mata duka wato dai a wato dai kokkona su. Masu saurare, a halin yanzu kuma muke samun wasu rahotanni kan yadda wato dai wasu daga cikin wato dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya dai suka ƙara samun gagarumin nasara wurin wato dai kama wani wato dai fa kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya fito fili yake mai bayyana wa jami'an tsaro cewa tabbas shi fa a halin yanzu kusan fa kimanin shekara 10 kenan yana yin wato dai garkuwa da mutane tare kuma da wato dai fa kashe al'umma. Shi kansa a halin yanzu bai san wato dai adadin mutanen da ya hallaka ba. Masu saurare, suka gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu don ku ji labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kan cewa wannan shi ne bakin nan ku na farko dai. Shi da mana kuma albarka da kuma subscribe da danna wani alamar ƙarar sanarwa dai fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, a Najeriya fa 'yan ta'adda sun ci karensu ba babbaka iya sa ransu a shekarun da suka ga wato dai fa gabata kawo yanzu, musamman ma masu saurare a cikin wato dai mulkin nan na Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba. Tabbas masu saurare, amma dai masu saurare, a halin yanzu dai rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun tashi tsaye tsayin daka wurin cewa tabbas lalle lalle ilalla sai an kawo ƙarshen wannan 'yan ta'adda gabaki ɗaya, musamman ma fa ta yadda masu saurare muka jiyo daga bakin shugaban hafsan ɗin wato dai ƙasar dai ta Najeriya gabaki ɗaya, wato dai Badaru Abubakar, wanda wato dai ake masa laƙabi da Badar Talamis. Tabbas masu saurare, a halin yanzu muna sa rai in Allah ya yarda kafin wato dai fa a gama fafatawa a yaƙin da ake yi da wato dai fa Bello Turji Kacalla, insha Allahu za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya dukansu a wasu mai kankat. Masu saurare, shi kuma dai wannan bawan Allah da aka kama shi wanda fa ya ce tabbas fa ya kai wannan shekara 10 yana yin ta'addanci kuma tare da yin wato dai garkuwa da mutane, masu saurare, a halin yanzu yana can a hannun kuliyaman ta sabo. To tabbas masu saurare, shi ma fa yanzu zai fa girba abin da ya aikata wa al'umma, shi ma ji idan da daɗi. To Allah ya kyauta. Masu saurare, duka duka nan ma kawo ƙarshen labaran namu ne yanzu, sai tara cikin labaran namu na anjima don kawo sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, samu cikar iman da musulmi samu dace, mu huta lafiya.